Dauda Kahutu Rarara ya ɗauki alƙawarin cewa duk wanda ya sa masa baki sai ya yi tumu-tumu da shi. To amma sai dai abin mamaki, an samu wani malami wanda ya tanka ma Dauda Kahutu Rarara, wanda ake jiran ya Dauda Kahutu Rarara zai yi da wannan malamin bayan ya caccaki Dauda Kahutu Rarara, ya yi masa riga da wando, wato wajejen magana. Tuni dai ake ganin cewa Dauda Kahutu Rarara wannan magana da malami ya yi masa lallai magana ce wadda idan aka tsaya aka dube ta tun daga sama da ƙasa, wankin babban bargo ne ya yi ma Dauda Kahutu Rarara. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar like. Mun gode. Wannan dai malami da ya fara caccakar Dauda Kahutu Rarara, lallai an yi mamakin yadda ya caccake shi. To amma dai dama Dauda Kahutu Rarara akwai alƙawarin da ya ɗauka, ya tabbatar da cewa duk wanda ya sa masa baki a cikin wannan magana da ya faɗi, tun da har ya tabbatar da gaskiya ce yake faɗa akan shugaba Muhammadu Buhari, to tabbas babu gudu babu ja da baya, sai ya caccake shi kuma sai ya yi tumu-tumu da shi. To sai gashi kuma an samu wani malami a Kano wanda ya tanka masa, inda ake ganin cewa wannan tankawa da ya yi ma Dauda Kahutu Rarara, ana ganin cewa Dauda Kahutu Rarara akan wannan lafazi da ya fara magana a kai baya jin kunyar wanda yake ganin cewa ya tanka masa. Tuni dai ake ganin cewa Dauda Kahutu Rarara ka iya maida ma duk wanda ya yi masa magana akan wannan lafazi nashi da ya yi akan shugaba Muhammadu Buhari. Dauda Kahutu Rarara dai ya caccaki shugaba Muhammadu Buhari ne a wannan mako mai ƙarewa, inda Dauda Kahutu Rarara ya yi magana akan matsalolin da ke kan shugaba Muhammadu Buhari. To sai dai shi ma kanshi Dauda Kahutu Rarara ya fuskanci ƙalubale, musamman ma a ɓangaren da ake ganin cewa Dauda Kahutu Rarara na ɗaya daga cikin wanda ya ba shugaba Muhammadu Buhari gudunmuwa, inda tuni Dauda Kahutu Rarara yake cewa ba a taɓa samun shugaban ƙasa wanda ya yi aikin da shugaba Muhammadu Buhari ya yi ba. To amma sai dai an yi mamaki tun bayan saukar Muhammadu Buhari akan karagar mulkin shugabancin Najeriya, sai gashi kuma Dauda Kahutu Rarara shine wanda ya hito ya fara caccakar wato shugaba Muhammadu Buhari, inda har yake iƙirarin cewa shugaba Muhammadu Buhari na ɗaya daga cikin waɗanda suka kashe ƙasa, wanda wannan lafazin bai yi ma wasu al'umma daɗi ba. Tuni dai aka ci gaba da maida ma Dauda Kahutu Rarara raddi akan wannan kalaman da yake faɗi. Wannan dai kalamai da Dauda Kahutu Rarara ya ci gaba da faɗi lallai ya harzuƙa mutane, inda wasu ke hitowa a kafafen sada zumunta da muhawara, inda suke maida ma Dauda Kahutu Rarara raddi daidai da abin da ake ganin ya gaya ma shugaba Muhammadu Buhari. Tuni dai ake ganin cewa Dauda Kahutu Rarara butuli ne. Tuni wasu suke cewa Dauda Kahutu Rarara na ɗaya daga cikin butulai idan aka yi duba da irin yadda wato shugaba Muhammadu Buhari ya samu kuɗi a cikin mulkinsa. Ana ganin Dauda Kahutu Rarara na ɗaya daga cikin waɗanda suka samu alheri a lokacin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari. To amma sai gashi kuma ya zo ya masa sakayya wadda ba a taɓa tunani a kan shi ba. Dauda Kahutu Rarara dai na ɗaya daga cikin mutanen da ake ganin cewa sun ba shugaba Muhammadu Buhari wato gudunmuwa tun 2015 zuwa 2022. Tuni dai ake ganin cewa Dauda Kahutu Rarara na ɗaya daga cikin mawaƙa da ake ji da su musamman ma a arewacin Najeriya, haɗi da Najeriya da ma wato ƙasashen ƙetare. Domin kuwa ko lokacin da aka gabatar da siyasa a jamhuriyar Nijar, Dauda Kahutu Rarara na ɗaya daga cikin mutanen da aka gayyata, wanda shi ma ya je baje kolin sa, inda ya yi waƙoƙi musamman ma ga shugaban ƙasa wanda aka yi hamɓare, wato Bazoum. Tuni dai ake ganin cewa Dauda Kahutu Rarara wato tauraruwarsa na haskawa, inda aka yi duba da cewa ba ƙasar Najeriya ba ce kaɗai ake ɗaukan mawaƙin domin ya gabatar da waƙoƙi musamman ma a ɓangaren siyasa. Shi yasa ake ganin cewa Dauda Kahutu Rarara na ɗaya daga cikin waɗanda yake ba da irin wannan gudunmuwa. Dauda Kahutu Rarara dai na ɗaya daga cikin wato mawaƙa da ake ji da su musamman ma a Najeriya. Sai dai kuma a wannan karan wannan kalamai da Dauda Kahutu Rarara ya faɗi lallai ya ɓata ya harzuƙa wasu daga cikin 'yan Najeriya, inda suke duba da cewa kalaman da Dauda Kahutu Rarara ya faɗi ma shugaba Muhammadu Buhari sassan bai dace ba. Idan aka yi duba da irin yadda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yake da kuma yadda talakawa suka nuna masa ƙauna. To sai dai kuma wasu na kallon cewa kalaman da Dauda Kahutu Rarara ya faɗi daidai gaskiya ce ya faɗi, idan aka yi duba da irin kalaman da Dauda Kahutu Rarara ya faɗi. Tuni dai Dauda Kahutu Rarara ya buɗe baki yake cewa shugaba Muhammadu Buhari bai sauka ba sai da ya tumutumu da ƙasar nan, inda yake cewa shugaba Muhammadu Buhari sai da ya kashe ƙasar nan gaba ɗayanta sannan ya sauka. Wannan dai kalamai na ɗaya daga cikin abin da ya harzuƙa wasu al'umma har suka hito suke caccakar shugaba wato Dauda Kahutu Rarara, wanda ake ganin shine chairman musician kuma shine shugaban mawaƙa musamman ma a ɓangaren siyasa. Shi yasa ake ganin cewa Dauda Kahutu Rarara irin waɗannan kalamai da ya faɗi samsam.
Ba su kamata ba. Wasu dai na kallon cewa Dauda Kahutu Rarara dama can ainihin sa butulu ne. Tuni dai wasu ke kallon cewa wato Dauda Kahutu Rarara ya yi ma shugaba Muhammadu Buhari butulci ne. Domin kuwa idan aka yi duba da wato babu gwamnatin da ya samu alheri sama da ita. Sai dai wasu sun kira shugaba wato Dauda Kahutu Rarara ciyaman musician. Tuni suka kira Dauda Kahutu Rarara da butulu, inda suka fara kawo cewa wato ya taɓa yi ma wato Malam Ibrahim Shekarau waƙa, wadda ake ganin cewa waƙar da ya ma wato Malam Ibrahim Shekarau, wato tsohon gwamnan Kano, ana ganin ita ce babbar bakandamiyar da ya ma Malam Ibrahim Shekarau. To amma kuma daga bisani ya guji Malam Ibrahim Shekarau ya dawo jikin wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, inda ake ganin cewa bai bar wato Malam Ibrahim Shekarau ba sai da ya masa butulci, inda wasu ke kallon cewa lallai Dauda Kahutu Rarara bai koma wajejen Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba sai da ya ma wato Malam Ibrahim Shekarau butulci. Sannan kuma bayan ya dawo wajejen ɓangaren wato Madugu Uban Tafiya, sai gashi kuma a nan gurin ya zo yana caccakar wato mai gidansa Malam Ibrahim Shekarau a wancan lokaci. Baya ga haka, ya dawo ya daɗe a jikin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda ake ganin cewa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso na ɗaya daga cikin waɗanda ya fara haɗa shi da manyan mutane. To amma sai dai daga bisani, tun bayan da Dauda Kahutu Rarara ya bar jam'iyyar PDP a wancan lokacin kuma wato sai ya juya akalarsa wajejen Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Tun da ya juya akalarsa wajejen Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, sai kuma ya koma ɓangaren Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda hakan ne ya ba shi dama, inda kuma ya koma ya riƙa caccakar Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso tun bayan da ya koma wato bayan Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Shi yasa ake ganin cewa wannan kalamai da Dauda Kahutu Rarara yake faɗi, shi yasa ake kallon cewa tuni dai ake ganin cewa wannan kalamai da ya buɗe baki yake faɗi, sai aka ji ya fara yi ma wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso butulci, inda ya fara yi masa waƙoƙi da wasu sunaye da ya gabatar musu, wanda ake ganin cewa hakan samsam bai dace ba. Tuni dai ya yi mashi wani babban suna wanda yake kiran shi da laƙabi da wanda ake zargin cewa da shi yake, inda yake kiran wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da suna Tsula. Shi yasa wasu ke ganin cewa wannan kalamai da Dauda Kahutu Rarara ko kuma wannan suna da ya masa samsam bai dace ba. Shi yasa daga nan kuma tun da ya koma daga wajejen Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shi ma ana cikin gabatar da mulki, bayan ƙarshen mulkinsa sai gashi sun samu matsala da Dr. Rabi'u Musa, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, inda tuni yake ce ma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, inda ya masa suna da wani laƙabi, inda yake ce masa wato inda yake faɗi ma Dr. Rabi'u, wato inda yake faɗi ma Dr. Abdullahi Umar Ganduje wani lafazi, inda yake magana cewa a tafiyar Tinubu ba sai da takarda ba. Tuni dai yake magana cewa wato yana mashi baƙin ciki a tafiyar Dr. wato Ahmad Bola Tinubu, wanda haka tuni ya ɓata ma wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje rai, wanda ake ganin cewa shi ma sai da ya dawo ya ci gaba da caccakar shi, inda suka dawo ba sa shiri. Tuni ma har wato a gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje an zayyano cewa gidan Dauda Kahutu Rarara da ke cikin Kano an tabbatar da cewa baya cikin kan tsari, inda tuni aka yi magana cewa ya shiga ɓangaren kwata, wanda ake ganin cewa cikin gidan Dauda Kahutu Rarara akwai gurin da kwata ce kuma ba a hidda ta ba, saboda haka aka ce a wancan lokacin sai an cire ta. Tuni kuma da aka yi hirar da Dauda Kahutu Rarara, aka ce me zai ce dangane da rushe mai gida da aka ce za a yi a wancan lokacin, sai yake buɗe baki yake cewa tun da kaji gwamnatin Kano ta buɗe baki ta ce za ta rushe mai gida, wataƙila ta samu inda za ta yi mashi wani gidan ne. Shi yasa ake ganin cewa wato dambarwar ta yi ƙarfi sosai. Tuni dai da ƙyar aka samu, sannan kuma ya koma ɓangaren wato Sha'aban Sharaɗa, inda kuma ya guji Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda daga bisani kuma ya je ya guji wato shi ma Sharaɗan. Tuni ya kauce mashi ya komo kuma ya dawo ɓangaren Dr. Abdullahi Umar Ganduje, inda tuni ya ci gaba da tafiyar Nasiru Yusuf Gawuna, wanda kuma a yanzu haka yana cikin wannan tafiya. Shi yasa wasu ke ganin cewa Dauda Kahutu Rarara akwai ɓangarorin da yana da matsaloli da yawa. Tuni wasu ke ganin cewa Dauda Kahutu Rarara idan aka yi duba da irin wannan ɓangaren, to yana daga cikin mutanen da za a kalle su a matsayin butulai, kuma mutane ne waɗanda ba su gode ma Allah, musamman ma a ɓangaren wato in an musu ba su nuna an yi masu. Shi yasa wasu ke ganin cewa akwai ƙalubale a gaban Dauda Kahutu Rarara, domin ko waɗannan kalamai da ya faɗi samsam ba su dace ba, kuma ba su kamata a ce ya faɗe su ba.
Shi yasa wasu ke ganin cewa kuskuren Dauda Kahutu Rarara a nan shine ya yabi Buhari, kuma daga baya ya dawo yana kushe shi tun bayan ya sauka kan mulki. To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking a wannan tasha tamu mai albarka domin kawo muku sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora.